Sharif, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sharif, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da ƙyar Sharif ɗin ya janye ta a jikinsa lokacin duk jikinsu ya yi laƙwas, sai jaraba da tsantsar feelings da ke gudana a idanuwansu. Yanda take manne mishi tana shirin yi mishi kuka, shi yasa ya soma lallaɓa ta cikin ƙaunar ta, ya ce ta je gida, idan ya gama aiki zai zo ya same ta a gida. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata yayin da ni kuma na tashi na tafi Zaria ɗin. Yanzu kuma na dawo mu ci gaba da labarinmu ba tare da kace na ce ba ko? Baya son jin irin hakan na faruwa da su saboda matuƙar yana cutuwa, yana buƙatar mace a rayuwarsa, but ba zai iya kusantar kowace ba idan ma har ba ta hanyar aure ba ne, baya buƙatar ya kusanci mace. Yana tsoron Allahnsa akan zina, ita kaɗai ce macen da ya san ya iya haɗa jiki ma da ita, kuma ƙaunar da yake mata ne shi yasa ba zai iya jurewa ya kasa taɓa ta ba. Komai yana yi da Hasina, sai dai kusantar ta ne kawai bai taɓa yi ba. Allah yana kare shi a wannan wurin, duk da ita ta sha faɗa masa ta gama mallaka masa komai nata. Yayi abun da yake so da ita tunda dai aure ne za su yi. Sai dai ya ƙi amincewa, ya bar wannan rana a matsayin babbar ranar su da za ta kasance bayan sun yi aure. Wanda fatansa kenan ranar ta zo, sai gashi kuma za ta tafi karatu bayan ba haka ya so ba. Ya so nan da ɗan lokaci kaɗan ya sanya da iyayensa don su je su nema mishi aurenta. Amma kuma yanzu haka nan ma zai jira har ta dawo tunda dai yana son ta, abun da yake so kenan. Ko menene ma zai iya haƙura da shi akan ƙaunar da yake mata, ciki kuwa har da ma jiran dawowarta daga karatunta, zai iya haƙura har ta dawo. Wani kallon sama da ƙasa ta yi masa, sai kuma ta kwashe da dariya tana nuna shi da yatsa. Hakan ne ya sa shi ma ya bi jikin nasa da kallo yana mamakin abun da ya sa take mishi dariya. Ganin ta ƙi daina dariyan ne sai ƙara kwashewa take yi da dariya har ma da tafa hannaye kamar wata mai kwantaccen kai. Sai ce, "Wai lafiya Maryamu? Me yasa kike yi min dariya eh?" Lokaci ɗaya ta ɗauke dariyan tana tamke fuska cikin yanayinta na rashin mutunci ta ce, "Wallahi kana bani mamaki Jamilu. Kai har ka kai matsayin da zan iya son ka? Jibe ka fa." Ta ƙara nuna shi da hannu a kallon sama da ƙasa sai ta ce, "Wai tsaya, me ya baka ƙwarin gwiwa zuwa wurina har ka ce kana sona? Da Allah ka bani labari, menene ya baka wannan dama har ka ji ka zaka iya tunƙara ta eh?" Cike da rashin jin daɗin abun da ta yi masa ya ce, "Amma ai na san kin san waye ni a ƙauyen nan Maryamu, sannan na san ke ce macen da tafi kowa kyawu, shi yasa ni ma na zo wurinki saboda ni kaɗai kika dace a ƙauye. Ina da yaƙinin zaki so ni tunda dai kin san ina fita birni aiki." Kama ƙugu ta yi da hannu bibbiyu cikin tsiwa ta ce, "Allah ya kyauta. Dan kana fita birni aka ce maka irin mazan da nake so kenan? To wai ina ruwana da matsayin ubanka a garin nan? Bari ka ji, ni na fi ƙarfin ku wallahi, babu mijina a ƙauyen nan. Ka dube ni sama da ƙasa." Sai ta juya jikinta a gabansa tana mirza jiki, kasancewar Allah ya ba ta ƙirar jiki ko ina motsi yake yi. Tabarakallah masha Allah. San babu rama a tare da ita, wanda hakan ke ƙara jawo hankalin samari a kanta. Kuma duk ƙauyen gani suke yi ita tafi 'yan matan kyawu. Sai ta ce, "To ni ba sa'an wasan ka ba ne. Kar in sake ganin ka katako ƙofar gidan nan da sunan wai ka zo wurina. Wallahi tallahi ka san halina, bana da mutunci, zan shuka maka babban rashin mutunci da sai ka yi da na sanin ma sani na a rayuwa." Sai ta ja dogon tsaki tana juyawa za ta shige gida. But sai ya dinga kiran sunanta har ma yana bin bayanta da sauri-sauri alamar ta tsaya ta saurare shi ta ji abin da zai gaya mata. Da sauri ita ma ta juya a fusace tana kwaɗa mishi mari. "Baka ji mai na ce maka ba ne? To wallahi ko ubanka da yake mai anguwa na fi ƙarfin shi, ballantana kai ƙaramin alhaki." Zallan mamaki abin da ta yi masa ne yasa ya kasa motsawa yana riƙe da ƙuncinsa. Sai da ta shige gida ya daina ganin bayanta sannan ya soma kifta idanuwa yana dawowa cikin tunaninsa. Tsaban yadda ransa ya ɓaci ya rasa ma wani mataki ma zai ɗauka. Ba marin da ta yi masa ba ne, yadda ta ci mutuncinsa kuma ta haɗa da ubansa shine ya matuƙar ɓata mishi rai, tare da mamakin yadda har rashin mutuncin nata ya kai har ya tashi a kansa ya koma kan mahaifinsa. Ashe duk zancen mutane gani yake kamar ma shi ya fi ƙarfin ta yi mishi haka, har ma ya iya biye wa zuciyarsa. Ashe akwai ranar da za ta wulaƙanta shi duk matsayin mahaifinsa a garin. Tabbas sai ya ɗauki mummunan mataki akan yarinyar nan, domin ba zai taɓa yafe mata ba wannan cin zarafin. Zai nuna mata shi yana da bambanci da sauran mutanen karkara, sannan babansa shine shugaba.
Juya kai yayi da sauri ya wuce na gode wa Allah da babu ma wanda ya gan shi a halin da ta gaura ma fuskar samari. Da kuwa akwai wanda ya gan shi, shi kenan shi da tashi ta ƙare, domin a ce irin wannan marin yanzu yarinya da ta sauke masa hannu akan kumatu, gaskiya ta bala'in raina shi. Ita kuma Maryamu tana shiga gidan sai masifa take har da kumfar baki, waye mutu waye dawo. Inda take shiga ba nan take fita ba. Ummu Jummai ita ta soma tambayar ta ita da waye za ta shigo tana ta surutu ita kaɗai. Sai da ta ja tsaki tana tsittar da yawo a ƙasa sannan ta ce, wallahi Umma, na kusa tayar da bambamin bala'i ga duk ɗan iskan da bai bar zuwa ƙofar gida kirana ba. Don sun raina ni sai kowane kare da doki ya zo ya ce wai yana sona tunda sun gama ma raina min wayo. Wallahi daga yanzu duk wanda ya zo sai na yi mishi abun da ko uban shi sai ya ga sai ya yi da na sanin haifo shi. Bata ƙarasa zancen ba inna ta ta buga salati tana fitowa daga bayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Maryamu, ba kanki ɗaya kuwa? Wato ba kya da mutunci, baki san annabi ya faku ba ko? Tambayan ki nake. Tam, shikenan, ki ci gaba da abin da kike yi. Na rantse da Allah sai na saka Naziru ya yi miki mugun duka a gidan nan tunda ba kya da mutunci. Banzan yarinya kawai wacce bata san darajar manya ba. Yanzu irin wannan abin da kike faɗi yayi kyau kenan? Ina amfanin shi? Ba ki girmama na gaba da ke? Mahaukaciya wacce bata san me yake mata zafi ba, bata iya bambance abu da mai kyau da mara kyau. Yanzu a tsawon zaman shekarun kin nan ki gagara bambance abu mai kyau da mara kyau? Eh? Ummu Jummai ta karɓe da faɗin, ni na rasa ma kan wannan yarinya Hafsatu. Anya abubuwa da take ba za a je a duba kwakwalwarta ba kuwa? Kullum a ce ba ta jituwa da samari sai faɗa da zage-zage. Wannan abu zai yiwu kuwa? Gwara dai a nema mata magani wallahi. Ni wallahi lafiya ta ƙalau Umma. Ya za a yi a mayar da ni mara hankali bayan ma ba ku taɓa ganin nawa iska ba? Ras ras nake wallahi. Ta yi magana tana turo baki tare da wucewa ɗakin tana ci gaba da ƙunƙunai ita kaɗai. Inda inna ita kuma ta yi ƙofa tana cewa, kin gani ko, iskanci ne kawai, ba wai wani abun ba ke damun Maryamu ba. Ta ɗauki burin banza ta ɗaura wa kanta. To a yi mu gani idan ma wannan hanyar da kika ɗaukar wa kanki zai fishe ki. Kuma dan ubanki ki fito ki wuce Islamiyya tun da kin dawo gantalin naki. Kar kuma ki bari ma in sake miki magana, wallahi in kika kuskura na ƙara magana ba ƙaramin ubanki zan ci a gidan nan ba. Mara hankali kawai da tunani. Gani nan, ta yi magana da ƙarfi daga ɗaki. Su kuma suka ci gaba da tattauna halin da Maryamun ita da Umma Jummai akan yadda ma take wulaƙanta samari. Suna faɗa mata idan ta ɗauki wannan hanyar wata rana za ta yi da na sani, tunda dai ba za su zuba ido su bar ta babu aure ba. Tana ƙauye a tunaninta wani mutum ne zai zo ya aure ta ɗan birni. Ta ɗauko abin da ya fi ƙarfinta, gwara ma ta cire wannan a ranta domin ba yadda za a yi tana nan a cikin ƙauye wani kuma ya fito daga birni ya zo ya aure ta. Wannan ma ba mai yiwuwa ba ne, gwara ma ta daina wannan lissafin. Zurum sai ga ta fito tana tura baki da cewa, ni fa yanzu fa ba shine damuwata ba, tunda dai babu wanda ya isa yi min aure yanzu dai ina ƙaramata. Na rantse ba za a tauye min haƙƙina haka kawai a yi min aure a wannan time ɗin ba. Karatu nake so domin sai na cika burina, sai na yi ilimi har na fara aiki in samu daidai ra'ayina. Ku kanku za ku ji daɗi a ce yau ga mijin Maryamu a mota ɗan gidan masu kuɗi. Amma haka kawai nake na ƙare rayuwata a ƙauye, na taso a ƙauye babu ci gaba, sai kuma ma na ƙare a nan. A'a, gaskiya wallahi ba zai yiwu ba. Ehem, ni kan ba zan taɓa yadda in ci gaba da zaman aure babu mota ba. Inna ta kasa magana don takaici, tsabagen abin da Maryam take faɗa ya ɓata mata rai. Yayin da Ummu Jummai ta riƙe baki ta ce, lallai abun naki ya shahara Maryamu. To ai sai ki jira mai motan ya zo ya aure ki tunda iskancin naki gaba ma yake ba baya ba. Yaro ne ya shigo a lokacin ya zo siyan Panadol. Inna ta ce, idan kin gama rashin kunya taki ki zo ki amshi makulli ki je ki ɗauka mishi, kuma kar ki bari in sake miki magana ba ki wuce makarantar nan ba. Allah Maryamu, zan yi mummunar ɓata miki rai. Kai inna, ni wallahi ban san mai ne miki ba, yanzu komai ma sai faɗa, daga na yi abu sai faɗa. Ni na ce miki ba zan je ba ne da zaki ce wai wai zaki ɓata mini rai? Gaskiya ni na fi so ma a mayar ma da ni wurin iya kawai dai in ci gaba da karatu na a can. Wallahi bari baba ya zo sai na faɗa mishi, ni dai kan na fi son karatu a can. Ai gwara ma ki faɗa ma baban naki tunda dai shine ma daidai da ke kuwa. In ji Umma Jummai tana tashi ta shiga ɗaki ta riƙe tana ta shiga ɗaki riƙe da garin tuwo wanda za ta kai ne ko za ta tuƙa ne ko menene, ni dai ban sani ba, ni dai kan na kalle ta dai da garin tuwo ta shiga ɗaki da shi. Ai gwara ma ki faɗa masa. Ita kuma inna ta miƙe ta miƙa mata makullin ba tare da ta sake ce mata komai ba, ta soma ɗaura alwala.
Maryamu fitowa ta yi da yaron, ta buɗe shagon ta bashi, sannan ta mayar mata da makulli. Hijabinta ta zura ta fita bayan ta saka takalmi mai tsini, tana tafiya da ƙyar kamar ma ba za ta taka ƙasa ba. Tsabagen yadda take tafiya take karereya. Maryamu kenan. Yarinya mai tashi a cikin ƙauyen nasu. Hakika tana da farin jini sosai, duk da dama ita kyakkyawa ce. Ga ƙira mai kyau, komai ya ji a jikinta. Yarinya ce wacce duk abin da ka gani kai ka san cewa ko kai dutse ne sai an mirgina ka kake motsi, to sai ka mirginu a lokacin. Yarinya ce da ba za ta gaza shekaru 15 ba, amma an ka kalle ta Allah sai ka ce ta kai shekaru 19. Baƙa ce irin black beauty ɗin nan. Allah ya yi mata kyawu, ga manyan idanuwa farare sol, tana da dimples waɗanda suka ƙara mata kyau, musamman ma idan ta yi murmushi ko dariya. Ba wata ne mai tsawo ba ce, ‘yar matsakaiciya ce, kuma fa bata da jiki, amma kuma fa bata da rama ko kaɗan, ko ina a cike yake dam-dam. Zubinta irin waɗannan maza waɗanda maza suke so, shi yasa suke rushing a kanta. Sai dai ita fa ta ɗauki buri ta ɗaura wa kanta, ba ta da buri sai auren mai kuɗi, kyakkyawan saurayi ɗan birni. Shi yasa fatanta a yanzu ta yi karatu mai zurfi, wanda ma ta san cewa shine kaɗai zai sa ta samu cikan burinta. Idan ta yi ilimi, to ta san ma kowane namiji ma zai iya samu. Kowane namiji ma za ta iya samu ta aura ba tare da ya ce zai kushe wani abu daga tare da ita ba. Sai dai tunda suka gama junior secondary school, ita da Bintu har yanzu ba su ci gaba da karatu ba, tunda burin babansu ya yi musu aure, kasancewar sun kai minzalin aure a ƙauye, kuma a garin yarinyar ba ta wuce shekara 13 ba ta yi aure ba zuwa 12, 13. Kuma yawancinsu ba sa karatu, amma da yake shi babansu ya san daɗin karatu kuma yana barin yaran shi, shi yasa su ma ya bar su su kai karatu. Matan ba su kai ga secondary school ba yake aurar da su. Su Maryamu ne ma dai kawai suka samu suka je har secondary school, suka gama junior secondary school. Kuma a yanzu ita tana burin ci gaba da duk da ma cewa za ta sha wahala. Kasancewar babu senior secondary school a cikin gari, dole sai an fita birni, ita kuma ta matsa a barta ta koma wajen kakarta Iya Samira ta yi karatunta a can. Har ma yanzu dai babansu bai yarda da maganar ba, tunda ta yi masa magana sau ɗaya ma bata sake yi mishi ba, kasancewar ya yi mata faɗa sosai a lokacin, ya ce ta sake wannan magana ko sai ya sassaɓa mata, zai mummugun ci mata in har ta ce za ta ci gaba da kawo masa irin wannan shirmen magana. Daga nan bata sake cewa komai ba. Bai tashi daga aiki ba sai kusan ƙarfe 6:30, duk da ya saba jimawa but baya kai haka, yakan yi ƙoƙarin tashi by 5 o'clock, shi yasa gaba ɗaya a gajiye yake jin sa, tafiyan ma da ƙyar yake yi, fuskarsa turɓune kamar ma zai saka kuka. Yanayinsa kuma sai ya koma tamkar ƙaramin yaro, abun burgewa ga duk wanda ma ya kalle shi. Shi yasa a koyaushe mata suke matuƙar ƙaunarsa, domin dai ta ko ina Sharif ya kai namijin da mace za ta mutu a soyayyarsa. Sai dai kuma fa babu fuskar da kowace mace za ta yi tunkararsa gudun wulaƙanci. Majority matan da suke aiki a kamfani babu wacce ma ba ta yin sa, wasu har ba sa iya ɓoye ainihin abun da yake a zuciyarsu, suke tunkarar shi don wulaƙancin da zai yi musu. Shi yasa ma yawancinsu suke rasa aikinsu saboda neman gindin zama a wurin shi. Domin ba abun mamaki ba ne daga kallo ma kaɗai idan bai gamshe shi ba ya kore ka. Kamfanin kowa ya san baya wasa bare ɗaukar raini, kuskure kaɗan zai kore ka, domin dai baya wa mutum uzuri. That's why kowa yanzu ya kama kanshi yana taka tsantsan kar ya shiga gonar Sharif, domin dai idan ya yanke hukunci ko Daddy baya cewa uffan a hukuncin da ya yanke, haka nan zai bar shi da hukuncinsa. Yanzu ma Daddy ya daina zuwa kamfanin, ya danƙa mishi komai shi yake yi, sai jefi jefi ne yake zuwa ko duba wuri, amma komai Sharif ke yi, sai wani lokacin idan Hanif ɗin yana gida yakan zo su yi aiki tare. Sadiq kuwa dama babu ruwansa da kamfani, tunda dai ya ce babu abun da ya haɗa shi da kasuwanci, da yake karatun lauya yake shi babu abun da ya shafi kasuwanci a rayuwarsa. Yanzu haka yana biyu yake, shi ma ya kusa gamawa ya wuce, shi ma ya kusa gamawa, ina nufin ya kusa yin digiri ya tafi Ingila yin masters. Hanifa kuwa ɗan watanni ne, a'a ba Hanifa ba Hanif. Hanif kuwa ɗan watanni ne ya rage mishi ya ƙare, so yanzu ma yana gida bai koma ba. Tun da ya hau motansa ya soma takawa a hankali, yana yi yana duba wayansa, fuskarsa yalwace da murmushi, wanda hakan ba kasafai yake yin sa ba sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Yanzu ma chat suke yi da Hasina, shi yasa kacokan hankalinsa ya koma gare ta.
Sai jefi jefi yake ɗago kai ya duba hanya, a haka har ya ƙarisa gida. Horn ɗaya ya yi aka buɗe masa ƙofa ya shige da mota. A wajen parking space ma sai da ma ya ɓata time ya fi ko ya ƙi fitowa yana ci gaba da chatting. Daga ƙarshe kuma ya fito hannuwansa riƙe da waya, ɗayan kuma ya riƙo jakar ofis ɗinsa, inda ya ɗaura suit ɗinsa a saman kafaɗa yana tafe yana duba wayan. Dama already masu aikin gidan sun san halinsa, ko gaisuwarsu ma baya amsawa, bare su kawo mishi ɗauki wajen taimaka masa da amsar jaka, tunda ya hana su ya ce kar ya ƙara ganin wani ya zo inda yake, shi wannan baya gabansa. Ire-iren halayyar nan na ƙyama da yake nuna musu shi yasa kowa yake jin tsoronsa, a kuma taka tsantsan suke yin komai nasu, musamman ma in yana gida, domin yanzu zai hau su da faɗa yana zagin su. Shi kaɗai ne ya fita zakka a gidan tunda kowa suna jin daɗin zama da su. Shi kaɗai ne ya fita zakka a gidan tunda kowa suna jin daɗin zama da su ban da shi. Kowa da kowa ana jin daɗin zama da su amma ban da shi. Falon ya shiga ko sallama babu tunda hankalinsa yana kan waya. Har ya nufi kan step zai hau sama sai ya ji kiran mahaifiyarsa. Yana ɗago kai suka da idanuwa da ita tana zaune a saman kujera tana kallon tashar Arewa 24 da ake haskawa maimakon shirin gari ya maimakon ko in ce maimacin maimacin yama maimacin shirin gari ya waye ko haka ne. A maimaita to maimacin shirin gari ya waye, maimacin shirin gari ya waye. Na faɗa daidai yanzu kan. Mom ya furta yana ɗan yaƙi haƙora cike da kunyar ganinta a wurin. Mom, ita kuma sai ta dalla mishi rara tana sake kafe shi da ido ko kiftawa ba sa yi. Domin ba abin da yake shakka zama da idon mahaifiyarsa. Kasancewarta mai manyan ido shi yasa take yawan hukunta shi da su. Domin shi ya sha sanar mata yana matuƙar tsoron idanuwan nata. Shi yasa da zaran ta kafa mishi su ya san laifi yayi. Sai ya sunkuyar da kai ƙasa yana sussunne kai ko kuma ya soma bata haƙuri. Yanzu ma hakan ne, tunda da yake haƙora ya soma sosa ƙeya yana wani waye waye mutuwa dawo. Sai ta ce zo nan. Dole ya tako a hankali ya isa inda take, ya san ma me take nufi, shi yasa ya duka a gefenta still dai kansa a ƙasa. Maimakon ma ta ja masa kunne kamar yadda ta saba sai ta rankwashe shi da ƙarfi yadda ma zai shige shi, tana kuma ƙarawa da murɗe mishi kunne. Ush, mommy da zafi. Ai zafin nake so ka ji. Ba ka jin magana ko Sharif? Wai sau nawa zan riƙa maimaita maka magana? Na ce sau nawa zan riƙa maimaita maka magana? Allah mommy na na manta ne, amma da kike kira na wallahi da kika kira ni na yi a zuciyata. Kunnen ta sake murɗe mishi tana cewa au, ka yi a zuciya? Haka aka koya maka dan ƙaniyarka? Kana ɗan musulmi zaka shigo mana gida babu sallama bare ma ka ɗaga kai ka kalli mutanen ciki ko? Fuskar sa ya kwaɓe kamar zai kuka sai dai kuma ya kasa cewa komai. Sai ta tamke fuska tana cewa to kar ka sake bari na ƙara maka magana. To yayi maganar a hankali. Ba za ka ce to ba? Ka aiwatar ne don na gaji ma da jin to ɗin nan naka kullum kullum sai dai ka dinga ƙara cewa to to to. Na fi son ka aiwatar ba wai ka ce to ba. Za mu hau sama da kai Sharif, wallahi wallahi in baka gyara halinka nan ba za mu hau sama da kai. Kana jin abin da nake faɗi ko? Eh? Eh. Ke da yaron naki ne? Me kuma yayi? Cewar Daddy da ya sauko daga saman bene yana nufo su da murmushi akan fuskarsa. Yana ta musu murmushi. Me ya miki? Hmm? Wallahi kuwa halin nasa ne yake yi. Sai kai wa Sharif faɗan halinsa san ma baya jin magana wallahi. Ban san me yasa ma yake wasa da addininsa da yawa ba. Kwata-kwata fa baya damuwa da abun da ya kamace shi. Yanzu kamar Sharif zai shigo mana gida babu sallama fi sabilillahi haka yayi. Kullum maganar kenan ai. Kai kuma ma ka ƙi ma ka gyara. Har na haddace faɗan nan. Ka yi wa kanka faɗa ka daina saka mahaifiyarka ma magana. Ko Sadiq ba zai yi abin da kake yi ba, cewar Daddy yana ɗan murmushinsa wanda baya rabo da yinsa dama. Domin yawancinsa yana komai nashi ne cikin raha da barkwanci. Ba shi da faɗa ko kaɗan. Ko faɗan ma zai yi maka ba za ka iya ganewa ba tunda dai yana yi yana saka wasa. Ko kuma ma ka ga fuskarsa a sake wanda ma ba ka iya tantance faɗan ma yake. Ko kaɗan ba shi da zafi, mutum ne mai sauƙin kai. Shi yasa kowa yake son shi domin dai ba shi da girman kai irin na masu kuɗi. Ga taimakon jama'a kowa nashi ne. Yanzu tashi ka je kai alwala ka ga ana kiran sallah kar lokaci ya ƙure. Ke kuma momin yara a daina mishi faɗa haka. Har yanzu yaro ne shi, wata rana zai daina, kin ji? Kullum haka kake cewa. Da zaran ya aikata abu sai ka ce waya Har yanzu yaro ne shi, wata rana zai daina, waye mutuwa dawo. Murmushi ya ce, "To shikenan, haka ne. Yanzu Sharif, ai kai yaro ne ko? Ko Sharif?" Dariya yana sosa kansa tare da gyaɗa mishi kai. Well daddyn ya ce, "Yawwa ɗan albarka, to yayi, maza ka je kai alwala kar lokaci ya ƙure. Hanif ma yana ɗaki, ka sake koro shi." "To daddy." Ya magana yana wucewa upstairs. Inda shi ma daddyn ya ce ma mommy, "Bari in je masallaci." "To sai ka dawo," ta amsa mishi tana tashi ita ma ta wuce ɗakinta domin ta ɗauro alwala saboda ta gabatar da sallah, lokacin sallah yayi. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafi ya ƙare a nan, littafi na uku mai suna Sharif. Sai mu haɗu da ku a littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance a labarin Sharif.